Shugaban ƙasa Kashim Shettima ya bayyana cewa shugaban ƙasa na da aniyar ganin ya tallafa al'ummar arewacin ƙasar nan, sai dai akwai mutanen da ke kawo cikas. Shettima ya faɗa haka ne a cikin wata tattaunawa da ya da BBC Hausa. Mataimakin shugaban ƙasa ya ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na sanar da halin da al'umma ke ciki kuma yana tausaya musu. Mataimakin shugaban Najeriya ya ce sun ɗauki matakai da suka haɗa da cire ton 42,000 na hatsi domin tallafa al'ummar ƙasar nan da kuma ƙarin mafi ƙarancin albashi daga 30,000 zuwa naira 70,000. Kashim Shettima ya ce gwamnatin suna ƙoƙarin ganin ta samar da zaman lafiya a sassan ƙasar nan, musamman a arewa maso yamma, inda ya ce an samu sauƙin matsalar tsaro a wasu jihohin arewacin ƙasar nan. An ɗan samu sauƙi a Borno da Yobe. Mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima ya yi zargin cewa waɗansu 'yan siyasa ne suka yi amfani da zanga-zangar matsin rayuwa da ake ci gaba da yi a ƙasar nan domin haifar da ruɗani. Shettima ya ce suna nan kan bakansu na taimakawa al'ummarsu domin sun san suna cikin tsananin rayuwa. Sai dai ya ce akwai kuma haƙƙin al'umma da ke kan hukumomi na kiyaye dukiyoyin al'umma da rayukansu. Kashim ya yi watsi da zargin da wasu 'yan ƙasar nan ke yi wa gwamnatinsu na nuna ɓangarancin, musamman wajen rabon mukamai, inda ya ce hakan siyasa ce kawai. Mataimakin shugaban ƙasa ya ce shugaban ƙasa na fifita arewa idan aka yi la'akari da sabuwar hukumar kula da dabbobi da shugaban ƙasar ya samar saboda 'yan arewa su amfana ne. Shettima ya ce a wajen kasafin kuɗin ƙasar Tinubu ya ba da kaso mai tsoka ga ɓangaren tsaro da ilimi da lafiya. Ya kuma ce suna kan bakansu na shirin samar da matsuguni ga al'ummar da rikici ya raba da mahallansu a arewacin ƙasar nan. Shettima ya ce sun san halin da matasa suke ciki, kuma nan ba da jimawa ba za su yi taron gwamnoni da attajirai da masu ruwa da tsaki na arewacin ƙasar nan domin fitar da wani tsari da zai taimaka wa yankin.